Insha Allahu, shi ya sa muka tunanin Dr. Asalam Aliyu Gimbiyar Ƙaura za ta yi mana adalci. Muna kira gare ta ta hito mana takarar gwamnan jihar Zamfara. Mu kuma mata za mu nuna mata muna tare da ita 100%. Muna bayan ta insha Allahu. Sannan muna kira ga President Baba Atiku ya hito muna a matsayin shugaban ƙasa. Insha Allahu muna nan ba gudu ba ja da baya. Dama mu mata mun saba da mu tura mota a mu da hayaki. To saboda hakan ga lokacin neman 'yanci ne. Mata mu yi tsaye, mu jajirce kamar yadda muka saba. Muna tunanin insha Allahu su za su yi mana adalci da izinin Allah.
To dai mun gaji da wahalan da muke ta yi. Sai mun an tashi batun siyasa, mata mu za mu shiga mu hita mu fito kwai da ƙwarƙwata mu yi jawabi. Ba gudu ba ja da baya, mu shiga lunguna da saƙo. To in an ka riga a tafi tafiya shi kenan, ba za mu sake ganin kowa ba sai idan an sake dawowa. To dai mun gaji. Shi yasa muke kira da mama Dr. Aslam Aliyu Gimbiyar Ƙaura da ta hito ta ji kukanmu. Muna roƙonta a wanga jiha ta Zamfara ta fito ta tsaya mana takarar gwamna insha Allahu.
A daidai lokacin da kakar siyasa ta shekara ta 2027 ke ƙarasowa, 'yan siyasa da masu ra'ayin siyasa da ƙungiyoyi na ci gaba da fafutuka domin ganin cewa sun mara ma waɗanda suke nema su fito wasu takarkari tun daga na shugaban ƙasa har izuwa na ɗan majalisar jiha. Wanda akan haka ne wasu ƙungiyoyin mata, musamman da ka haɗa da Hausawa da kuma Fulani, suka fito inda sun kai gangami tare da kira ga ɗaya daga cikin jajirtaccen 'yan siyasar nan a Najeriya, wato Her Excellency Dr. Asalam Aliyu Gimbiyar Ƙaura, wadda an fi sani da suna Mama Mai Capacity, da ta fito ta share ma matan hawayensu ta hanyar fitowa takarar gwamna a shekara ta 2027 da ke tafi. A lokacin da suke jawabi sun bayyana cewa kowa ya san mata mutane ne masu jajircewa ga dukkanin abin da sun kasa a gaba, wanda sun daɗe suna tura mota wanda da ƙarshe sai ta tashi ta baɗe su da baƙin hayaƙi, wanda sun ka bayyana cewa daga wannan shekara sun yi bankwana da tura irin waɗannan mota. Na haka sun kai kira ga wannan 'yar takara da ta fito domin ansa kokensu, wanda suka mai suka faɗa da bakinsu cewa sun shirya domin shiga lungu da saƙo domin tallata ta tare da mai gidanta Atiku Abubakar Turaken Adamawa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2027 in Allah ya kai mu. Ga dai cikakken yadda shi wannan biki ya gudana a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara.
ADC, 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 Allah ka ba mu sa'a. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. To muna godiya ga Allah da ya gwada mana wanga taro, mata sun ansa kira, alhamdulillahi. Mata sun ansa kiran mu, alhamdulillahi, mun gode ma Allah kuma muna kowa barka da zuwa. Muna godiya sosai da Allah ya hallata mu, ya hallara mu nan wuri gaba ɗaya. Allah ka ba mu sa'a. Makasudin wanga taro da mun kai, saboda mu mata muna son adalci. Insha Allahu shi ya sa muka tunanin Dr. Asalam Aliyu Gimbiyar Ƙaura za ta yi mana adalci. Muna kira gare ta ta hito mana takarar gwamnan jihar Zamfara. Mu kuma mata za mu nuna mata muna tare da ita 100%. Muna bayan ta insha Allahu. Sannan muna kira ga President Baba Atiku ya hito muna a matsayin shugaban ƙasa. Insha Allahu muna nan ba gudu ba ja da baya. Dama mu mata mun saba da mu tura mota a mu da hayaki. To saboda hakan ga lokacin neman 'yanci ne. Mata mu yi tsaye, mu jajirce kamar yadda muka saba. Muna tunanin insha Allahu su za su yi mana adalci da izinin Allah. Allah ka taimake mu. Allah shi ba mu sa'a. Sannan akwai wasu 'yan suna cikin EXCO ɗin waga ƙungiya. Wasu sun sa aljihunsu, Allah bai sa sun ka samu halatta wanga wuri ba. Saboda hakan ga muna godiya gare su, insha Allahu taro na gaba muna sa ran za su halatto in Allah ya yarda. Allah ka taimake mu. Allah insha Allahu. Waga ƙungiya tana da rassa da yawa. Nan ne mun tsakulo ne dan ɗan yi kuma farawa ce, in Allah ya yarda in taro na gaba wanga wuri ma bai ɗauka mu insha Allahu. Waga ƙungiya ta shahi Madawaki, Galadima, Babu inda babu ba ta da jama'a insha Allah, in Allah ya yarda. Allah kai muna taimako kuma mu zama masu alƙawali mu riƙe, Allah ka taimake mu. Alhamdulillah.
ADC! Nasara! ADC! Nasara! Rahmatullahi wa barakatuhu. ADC! Nasara! ADC! Nasara! To, kamar dai yadda chair lady ta yi magana, ba wani abu ne zan ƙara mai yawa ba. A matsayinmu ne dama na mata iyayen al'umma gabaki ɗaya. To dai mun gaji da wahalan da muke ta tayi. Sai mun an tashi batun siyasa, mata mu za mu shiga mu hita mu fito ƙwai da ƙwarƙwata mu yi jawabi. Ba gudu ba ja da baya, mu shiga lunguna da saƙo. To in an ka riga a tafi tafiya shi kenan, ba za mu sake ganin kowa ba sai idan an sake dawowa. To dai mun gaji. Shi yasa muke kira da mama Dr. Aslam Aliyu Gimbiyar Ƙaura da ta hito ta ji kukanmu. Muna roƙonta a wanga jiha ta Zamfara ta fito ta tsaya mana takarar gwamna insha Allahu. Ba gudu da Baba Atiku ya fito takarar president. Muna nan cikin ADC ba gudu ba ja da baya, ko da safe ko da rana ko da daddare, duk lokacin da aka kirawo mata insha Allahu za mu fito mu ba da haɗin kai. Muna tare cikin wanga tafiya insha Allahu, za mu kasa mu tsare kuma mu jira in Allah ya yarda. ADC! ADC! Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Rahmatullahi ta'ala. Min ne innde ahan Binta Suleiman, ɗo Bangali, Bangali Zanna. Bo en andi innde makko Boɗejo. Min nodda to ga Allah to Dr. Islam. Min ɗum ko je min mofti ɗo o, min nodda to min tokki laawol Dr. Islam. Emin giɗi o wara o moƴƴinana min gare amin, ngam kowa andi leydi Zamfara, omo andi leydi Zamfara waati. O wara o wallita min, kanko e Baba Atiku, ɓe metana min gonɗi amin. Ngam min somi fewre, min waɗa ɗuma siyasa, jango en waɗanay min ɗum, gaɗa jango en waɗay ɗum, kamman hu in fewre, wala ko min gi'ata. Hani min turo mota, ɗum dilla ɗum ala min e sollare. To ko min giɗi ga Allah ɓe daro e koyngal maɓɓe, minon ma min darake dow goonga. Min ɗaloyi ɗatal fewre, min ngarti ɗatal goonga ga Allah, e motana min gonɗi amin, emin nodda to Dr. Islam. Kanko e Baba Atiku, shugaba du leydi ɗo yeeso seɗɗa to Allah jaɓi. Ngam min ndaari, min gi'i, fu in ko en waɗanta min in fewre. Dr. Islam o daranake min e koyngal amin. Ngam min ndaari ɗo e Zamfara, har yaaki Sokoto. Wala goɗɗo debbo dariiɗo omo waawa waɗanki min goɗɗum ɗuma to siyasa hu in fewre kama Dr. Islam. Ga Allah emin nodda to makko o moytana min gonɗi amin. Kanko e Baba Atiku, to Allah jaɓi ɗo yeeso. ADC! ADC! ADC!
Muna godiya da Allah da ya tara mu wannan taro, kuma muna ma Allah godiya yadda Allah ya tara mu nan lahiya, Allah mai da kowa gidan shi lahiya. To, babban makasudin abin da ya tara mu nan, kamar yadda mai biredi kana gani, mata ne uwayenmu sun ka hito, kwansu da kwarkwata, duk da dai mun ebo ne cikin wannan ƙungiya, in Allah ya so taro na gaba za mu yi haka don wanga hilin bai ɗaukar mu. To muna ma Allah godiya da ya tara muna, Allah ya mai da kowa lahiya gidan shi. Alhamdulillah, masha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wuri mai albarka, da kiran da muka yi iyayenmu mata kuma sun ka halarta. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ƙungiya mai albarka ta Ɗan Oro Foundation, mun yi abubuwa da dama waɗanda mutane sun sani kuma al'umma sun gani, duniya ta gani. To akan haka shi yasa mun gane cewa inda mun ka hito wahalar banza muke yi. Muna ta abubuwa ana mana ƙarya cewa an mana kaza, an mana kaza, ana so a haɗa mu da iyayenmu mata. To wannan sun riga sun gane ba gaskiya ba ne. To alhamdulillah, yanzu sun riga sun yi kira ga Dr. Aslam Atiku, President, shugaban ƙasa, insha Allah 2027. To don hakan ga sun ka ga ya cancanta cewa don Allah ta zo ta taimake su, ta taimaki al'ummar jihar Zamfara, ta hito takarar gwamna insha Allah 2027. To shi yasa mu kuma mun ka zo mun ka taka, mun ka mara musu baya, duk inda za su shiga za mu yi musu jagoranci da daren bisamawati ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Ɗan Oro Foundation. To shi yasa yau sun ka nemi cewa a zo a fara share fage. To da daren bisamawati an ko share fage. Kuma za su yi mamaki 100 bisa 100. Kuma za su ga bambancin wannan tahiya da waccan tahiya.
Muna roƙon Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana jagoranci, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Sannan muna roƙon Allah shi sa mu dace da wannan tahiya kuma ya sa alheri ce gare mu da mu su baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.